Kallo da sauraron mu, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin A Faɗa a Cika, wanda yake zuwa muku daga BBC Hausa tare da tallafin gidauniyar MacArthur. A wannan karan shirin namu zai tattauna ne akan ci gaba ko kuma akasin hakan da aka samu a mulkin dimokuraɗiyya, musamman ga matasa a Najeriya. Mun gayyato baƙi daban-daban a cikin wannan zaure namu, inda muke tare da Dr. Kabiru Sufi, malami a kwalejin ilimi da kuma share fagen shiga jami'a a nan jihar Kano kenan. Sannan akwai kuma Dr. Rukayya Yusuf Aliyu, wadda ita ma malama ce a Jami'ar Bayero, da kuma ɗimbin matasa da suke cikin wannan zaure, da kuma ƙungiyoyi daban-daban da masu wakiltar masu buƙata ta musamman da matasan waɗanda duk kuke cikin wannan zaure a nan tare da mu a birnin Kanon Dabo. Sunana Badriya Tijjani Kalarawi, kuma ni ce zan jagoranci wannan shiri a halin yanzu. To amma kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, bari mu ji ra'ayoyin 'yan Najeriya kan yadda suke kallon kama aikin masu madafun iko a wannan karo da aka zaɓe su a zaɓen da ya gabata na shekara ta 2023.
Sunana Humphrey Zam. Tafiyan gwamnatin nan fa, tafiya ta yi tafiya, amma fa akwai 'yar gusawa gari fa da ya kamata gwamnatin nan su ɗaure bante su wa mutane alkawallukan da suka ce za su musu. In ba haka ba, gaskiya za nan gaba da shekara 2 da za a zo, in aka ci gaba haka, gaskiya za a samu matsala sosai.
Sunana Hauwa Haliru Suleiman daga jihar Kebbi. Rayuwa ta yi tsada. Talaka bai da inda zai je ya ɗan dogara ya samu abun kanshi. Sannan su kuma masu shi sun yi ko oho da su taimaka ma mahi yawancin talakawan da suke mabukata. To in dai ana son ƙasar gata mu ta ci gaba, to sai da lahiya da ƙoshi ƙasa za ta iya ci gaba.
Alaikum, sunana Aminu Yusuf. Zaben da aka gabatar daga shekara ɗaya da ta wuce kawowa yanzu, mu dai muna ganin yanayin tafiyar, ba mu ga wani abun da za mu ce gashi talaka zai dogaro da shi wanda ya zama wani abin alfanu ga talaka ba.
Sunana Hajiya Abigail. In ka je kasuwa ka riƙe kuɗi, ba za ka siya abu ba. Manomi kuma ba za su shiga gona su yi noma ba, kowa na tsoro. Ga yunwa, ba za ka fita ka bar kofan ka buɗe ba, barayi, sata ya yi yawa, kowa na kukan yunwa. So mulkin shi muna neman taimako ya yi mana gyara, ya taimake mu. Ni abin da zan iya ce kenan.
Sunana Mudassir Sani, Birnin Kebbi. Masu iya magana suna cewa an ce ana buki a gidan sukare ya ce ya gani a ƙasa. A gaskiya mu 'yan Najeriya, shekara ɗaya da rantsar da wannan gwamnati ta Bola Ahmed Tinubu, bai kamata a ce an cire a subsidy ba na ƙasa ga baki ɗaya ba, ba tare da an nema wa 'yan Najeriya wata mahita wadda za su samu sauƙin rayuwa ba ta cire wannan tallafin mai ɗin da aka yi.
Sunana Bintu Muhammad, daga garin Maiduguri nake. Tafiya dai ya kasu gida biyu. Akwai mai daɗi kuma akwai mara daɗi. Amma ni har ga Allah, ni mara daɗin sun fi min yawa. A hannuna na je na sayi masara buhu a 700. Tsananin tsadan shi 1,200. Amma yau 1,200 nan da nake magana kai, sai dai fa a baka sha kaɗai. Kuma abubuwan da da ba a ci, wai yanzu an da ana ci. To ni a tunanina wannan duk ci baya ne.
Sunana Aisha Abubakar. Tunda aka ci zaɓen nan zuwa yanzu ba wani canji. Da da ina sai da abinci ina ba da filet 200, 150, amma yanzu 500 ma ba isa mutum. Komai ya yi tsada. Makarantar yara gashi nan dai, komai dai a lalace, ba wani ci gaba.
Sunana Yakubu Abubakar. Kullum ana yaudarar mu da cewa za mu ga canji, canjin wutar lantarki, asibitoci da ma kyawawan abubuwan more rayuwa, amma har yanzu babu ko ɗaya da yau kana ciki. Gaskiya mun yi losing hope akan shugabanninmu.
Sunana Kwamar Nura Muhammad Mai Apple Gusau daga jihar Zamfara. Amma dai a wannan muke ƙara jawo hankalin ita gwamnati da cewa ta ƙara duban a Ta ƙara yin duk abin da ya kamata domin ganin cewa ta ƙara inganta a rayuwar al'umma, musamman mazauna karkara, ta fuskar inganta abin da ya shafi tsaro da kuma samar da magungunan asibitoci da kuma hanyoyi da sauransu.
Menene fatan?
Bari na fara da kai, Dr. Kabiru Sufi, wato masanin kimiyyar siyasa. Ka ga ra'ayoyin mutane daga sassa daban-daban na Najeriya akan yadda suke kallon mulkin dimokuraɗiyya da kuma shekara ɗayan da wannan gwamnati ta yi a kan mulki. Shin kai a ganinka ci gaba aka samu ko akasin haka?
Gaskiya ne, a cikin waɗanda suka yi magana akwai wanda ta yi batun cewa an samu abubuwa guda biyun. An samu ci gaba ta wani ɓangaren, kuma an samu akasin hakan. Duk da ta ce a ɓangaren ta akasin hakan ya fi yawa. Kuma daga sauran waɗanda suka yi jawabai za a iya cewa lallai akwai matsaloli da aka samu, kuma kusan gaba ɗayansu za a ce akasin hakan shi ya fi yawa. Kuma da damansu dukansu sun fito da dalilan da suka sa aka samu hakan. Da farko sun nuna cewa an samu canjin da suka sa aka yi shi, suna da wato hope na akan cewa al'amura za su inganta. Alal misali, akwai wanda ya batun an janye tallafin mai ba tare da an samar da wani abu da zai rage raɗaɗin abin da suke ji ba, ko kuma abin da muke ji gaba ɗayan mu ba. To wannan ya nuna cewa watakila an zaci za a samu wani sauƙi nan da nan, to amma kuma sai ya kasance kusan yanzu shekara ɗaya abubuwa ma ƙara tsananta suke. Daga cikin abubuwan da suka lissafa akwai abubuwa da suke in ka duba suna da damun birane da ƙauyuka. Da an sa ran cewa za a samu canjin da zai kawo sauƙi, to an samu canji, amma kuma har yanzu sauƙi bai samu ba. Amma dukkaninsu kira suke yi da akan cewa ya kamata a fa duba. Akwai wanda ya ce ya ba da kamar wa'adi na cewa aka shekara 2 a wannan yanayin to akwai matsala.
To madalla, Dr. Kabiru Sufi. Dr. Rukayya, na san kina bibiyar abubuwa da dama da suke faruwa, musamman lamuran siyasa da na tattalin arziki. Shin me zaki ce ke kuma akan ci gaban da aka samu ko akasin haka a wannan shekara ɗaya da masu madafun iko suka kai a Najeriya?
Ni dai abin da zan ce shine kamar yadda Dr. Sufi ya faɗa, an samu ci gaba kuma an samu ci baya. Ci gaban might not be irin abin da mutane za su gani a ƙasa lalle, don abu ɗaya da za mu iya cewa dole mu ba wa gwamnati ne shine tana sauraron jama'a to some extent. To amma kuma shi talaka kamar ni, kamar yan uwana da suke nan, abin da muke so mu gani shine mu gani a ƙasa. Akwai yunwa, mutane na jin yunwa. Akwai unguwan da aka ce ma ana ɗan waken sayarwa a cikin garin nan, wallahi bukin ruwan ake yi, because mutane in suka sha zai ɗan riƙe su, dan da kanwa a ciki da ɗan taste yana da kuma kauri da sauran. So irin abin kaman gaba gaba yake yi. Zaki kuma abinci kullum ana sa ran zai araha, zai araha, kawai abu kullum gaba gaba yake.
Amma kuma sai ake ganin cewar farashi yana ƙara yin sama.
Gaskiya farashi ƙara hawa, sannan kuma samun mutane bai ƙaru ba. Kamar yanzu idan muka duba wutar da lantarki, wanda mutane idan akwai shi za ki ga za su iya amfani da shi su samu ma kansu hanyar mafita, sai ki ga cewa babu ma kwata-kwata yanzu, ko kusan haka za a ce. So komai na taɓarɓarewa ne. Inda nace kuma akwai ci gaba shine bai da za a ce gwamnati na a ce completely kwata-kwata a ce ba ci gaba, sai dai yadda na faɗa, maybe policies ne a matakin gwamnati, wanda matakai da take ɗauka wanda har yanzu ba mu fara ji a jikinmu ba a matsayinmu na 'yan Najeriya.
Dr. Kabiru Sufi, tun lokacin da demokuraɗiyya ta dawo Najeriya, sai ka ji mutane suna cewa wai gara jiya da yau. Me yasa ake faɗin irin wannan abin?
To, saboda lalacewar da al'amura suke yi a fannoni daban-daban. In kika kula, a cikin ɗaya daga cikin waɗanda ta yi magana ta ba da misalin cewa ita da wayanta tana sayan buhun masara ₦700, zuwa ya yi tsada 1,200. Ta ce yanzu ko mudu ɗaya ba zai sai mata ba wannan kuɗin. Wannan yana nuna wato tsananin da aka kai na lalacewar al'amura. So kullum za a riƙa ganin cewa gwamma jiya da yau, musamman a kan yadda abubuwan rayuwa da suke gudana. Duk da kamar yadda Dr. Rukayya ta faɗa, akwai wasu abubuwan da ba lallai hankali ya kai kansu ba, amma dai shi ɗan adam kamar ni, abin da ya fi damuwa da farko shine wato a buƙatunsa na kusa, ya samu ya ci abinci, Ya iya kai 'ya'yansa makaranta, ya iya to duka in waɗannan suna gagara, ko da ana samun ci gaba a wasu hanyoyin, dole shi mutum ya ce kai, ai gwamma da da babu waɗannan abubuwan watakila da yake gani a wani tashar jirgin sama misali, ko tashar jirgin ƙasa, ko titin jirgin ƙasa da sauransu, ba shi ba ne a gurinsa inda har ba zai iya cin abinci ba.
Dr. Rukayya, shin ke menene ra'ayinki kan wannan batu da na koma baya ta fannoni da dama da ake samu?
Eh to, gaskiya kisan lokacin da za a koma demokradiyya, kowa yana da ana ta hasashen cewa ai is the best form of governance, ko kuma in ce shine hanya, shine mafita wa duk wata ƙasa da take so ta ci gaba da sauransu. So sai mutane kuma sai suka zo suka abun ba haka bane. Kamar da dai maybe zan iya bada misali in ce lokacin mulkin soja za a ce akwai tsanani, akwai takurawa, akwai sa mutane su bi dokoki da sauransu. Amma yanzu freedom ɗin da ya bamu, da muka samu da zuwa demokradiyyar nan, gaskiya mafi akasari ba wai abin da muke amfana da shi bane. Za a iya cewa an samu freedom a wajen magana, wajen mutane su faɗi ra'ayoyinsu da sauransu, amma kuma gaskiya a yanayin rayuwa abubuwa suna taɓarɓarewa, suna komawa baya da sauransu. Bari in bada misali. Harkar ilimi, wanda jigo ne a ci gaban kowace ƙasa a duniya, za ki ga cewa harkar ilimin kullum baya yake yi. Ba don wani abu ba, a haka ana iya ganin cewa muna samun ƙarin yawan makarantu da sauransu, ba a nan take ba, amma menene ingancin ilimin da ake samu?
Dr. Rukayya, idan dai na fahimce ki, wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke janyowa mutane suke cewa gara jiya yau a mulkin dimokuraɗiyya.
Eh to, gaskiya kamar yanzu lokacin da muka taso muna ƙanana, za ki ga mutum mai diploma tana da daraja sosai, tana da ɗaukaka. Amma yanzu masu PhD sun cika gari, amma sai ki ga cewa ilimin amfani da shi bai yawaita kamar yadda ake amfani da shi. To kin ga in a fannin girman kwali ana iya cewa an samu mutane da yawa suna samun kwalaye da suka fi na da, amma kuma a da za a samu diploma ƙarancin kwali, amma kuma ana amfani da ilimin, kuma ana amfana, kuma ana ganin amfanin shi a mu'amalar mutane da kuma ci gaban ƙasa.
To zan so kuma na waiwayi waɗanda suke tare da mu a wannan zaure, wanda suka haɗa da matasa da ɗalibai da mutane da ke wakiltar ɓangarori da dama da suka haɗa da fannin lafiya da 'yan kasuwa da kuma masu buƙata ta musamman da sauransu. Shin ku menene ra'ayinku kan ci gaban da aka samu ko kuma akasin haka baki ɗaya na shekara guda kenan da aka rantsar da masu madafun iko a zaɓen da aka yi na shekarar 2023?
Sunana Alamin Usman Abubakar daga BUK FM. Gaskiya dangane da batun cewa an ci gaba a dangane da demokuraɗiyya, gaskiya ni ina tunanin da sake ba ɗau hanyoyin ci gaba ba, kamar abin da dakta ta faɗa da abin da shi kansa dakta ya faɗa na cewa in ɓangaren ilimi bai samu abin da ya kamata a ce a bashi ba a aikace, to gaskiya wannan ci gaban ba ƙasar da za ta ci gaban ɓangaren iliminta da tsaro da lafiya da sauransu babu su zama standard ba.
Akwai mutane da dama da za su so su ma su yi tambayoyin nan. Ina ganin za mu ɗauki mace ko? Ga wata can.
Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mai magana Hadiza Musa na Allah. Tabbas maganganu da 'yan uwa suke faɗa da doktoci masanin ilimi, haka ne a fannin ilimi. Amma wani fannin ba taɓo shi ba. Menene shi? Duk ilimin da za a yi ko da yara da saura abubuwa, ai sai an ci an koshi. Ina manoman suke da aka kira? Ji sai an ciye da yaro, an sha da yaro, kamar yadda wata ta yi magana a baya, ta ce kwano 700, ai buhu 700 ne, sorry. Ni na tuna lokacin da na yi wa kaina gara buhu naira 25 ne. Yanzu ga masara wajen buhu nawa ne yanzu ake siyarwa? To, alhamdulillahi, mu dai babu abin da za mu ce game da harkan gwamnati. Mu 'yan ƙasa mu ne ya kamata duk abin da gwamnati ya ɗauko a tallafa masa.
Assalamu alaikum. Sunana Nusaiba Bashir daga Jami'ar Yusuf Maitama Sule University.
To, gaskiya maganar ilimi da aka yi, kamar yadda dakta ta faɗa, dole sai da transportation. Kuɗin makaranta da daga 'Yan Kaba ina zuwa 200 zuwa Northwest, amma yanzu sai na ba da 600, 700 ake kai ni. To kaga ilimi, transportation ba zai bari shi ma ilimin ya samu ba. Ya kamata a ce shugabanninmu sun duba matsalar transportation ɗin nan, kuɗin mota ya yi yawa, shi ma yana hanawa mu a yi ilimin sosai.
Ina ga zan dawo gare ka, Dr. Kabiru Sufi. Daga irin maganganun da mutanen da suke cikin zauren nan suka yi, abu ɗaya da na lura da shi shine kowa zancen ilimi yake yi. Me yasa haka?
Eh, saboda ai kusan shine abin da kowa ya ɗora abin nan ake ganin idan ɗan adam ya samu, to kamar ya samu 'yanci. Dukkanin wanda ya gaza ba 'ya'yansa ilimi, ana ganin kamar ya sa su kamar ya saka tubalin wato lalata rayuwarsu ne, saboda za a tsere musu. Duk wanda ya kasance ba shi da ilimi, imma na addini ko na zamantakewa ko kuma na zamani, to idan wanda bai same shi ba, ana ganin ba mamaki idan aka tsere masa. To yana ɗaya daga cikin dama da zara an samu an ci abinci, ko me za a fara tunani shine ya za a gina rayuwa. To farko ɗaya daga cikin abin da ake gina rayuwar da shi shine ilimi. Dole ya kasance shine ya damu al'umma, kuma dole ya kasance duk wani shiri da za a yi wa ɗan adam ya kasance bayan an masa shirin da zai bashi abinci, a masa shirin da zai bashi ilimi ingantacce.
Akwai batun da hukumar ƙididdiga ta Najeriya ta yi akan tsadar kayayyaki, inda tsadar kayayyakin nan ta tashi da kashi 33.20 cikin 100. Shin me zaka ce kuma kan wannan, tunda batu ne da ya shafi tattalin arziki?
To ai kusan shine batun da muke yi ga baki ɗaya. Idan mutane aka ce babu abinci, wani lokacin ba wai babu abincin ba ne, a'a, babu abin da za a sai abincin ne. Abincin da kake saya da yanzu ya linka sau 10, so da haka ba za ka iya saya ba. Shine yasa ko ilimin da ake batu, ai batun tsadarsa tana nan. Dokta ta faɗi cewa da ta tashi ba da misali cewa ta duk makarantun sakandaren kusan ba na hukuma ba ne. So da haka dole kana son ka kai ɗanka makarantar, shi ma sai ka kai shi makarantar kuɗi. Kuma yadda abincin da zaka ce ya yi tsada, haka shi ma ilimin ya yi tsada. Wannan ƙididdiga ɗin gaskiya ne. Wasu ma suna ganin kamar in ka ce da kashi 34 kamar ka rage, a kamata a ce da kashi 60 cikin 100, da haka abubuwa suka karu a ƙasa.
Dr. Rukayya, kullum ana cewa tattalin arzikin Najeriya ya samu tagomashi, sai kuma a ce ya zo ya yi ƙasa, sai a zo a ƙara cewa ya yi sama, amma kuma su talakawa ba sa fahimta idan ya yi saman, ba sa fahimta idan ya yi ƙasan. Me ke kawo haka?
Gaskiya ne kam, mutane ba sa fahimta idan ya yi sama ko ƙasa, saboda farashin abubuwa a kasuwa ba canza yake ba ko da a ce an ce ya yi ƙasa. Sannan kuma ina ga hukumomi dole ne su ya zama cewa sun fito da hanyoyi yadda za a yi suna gaya wa mutane, suna ba wa mutane bayanan wa'annan kamar economic indices ɗin da suke magana da sauran, saboda ba kowa ba ne zai fahimta. Ka zo ka ce GDP kaza, a'a, whatever, ba kowa ba ne zai fahimci wannan. So ya kamata a samar da kafa yadda hukumomin gwamnati za su riƙa wayar da mutane kai, sannan kuma ba wayar da mutane kai kawai ba, mutane su gani a ƙasa, su ga cewa yau in sun je kasuwa, in an ce in an samu ci gaba, su ma idan suka je kasuwa su ga cewa eh, kuɗin da za su sayi abu, at least za su ɗan sayi abu mai ɗan gwaɓi, ba wai kawai su je kuma farashi bai canja ko kuma sai ma hauhawa da yawa, amma ana cewa wai an samu tattalin arziki ya gyaru ko wani abu. So gaskiya ina ga dole ne hukumomi sai sun san yadda za a yi a tabbatar wa mutane. Sannan kuma kin san matsalar mu dama a Najeriya, muna da policies da yawa masu kyau da sauransu, amma matsalar shine yadda za a implementing policies ɗin nan, mutane ba sa gani gaskiya a ƙasa. So gaskiya idan har ana so
Amma me yasa mutanen ba sa gani a ƙasa? Kuma yawanci sai ki ga Akwai wani abu da na lura da shi, sai kiga idan misali ana zancen dala ta tashi, to da zarar kin je kasuwa watakila za ki saya albasa, albasan nan ƙarshen ta a nan cikin garin Kano ake noma ta, a nan ake mata duk wata hidima, amma sai ka ji 'yan kasuwa suna cewa wai ai dala ta tashi.
Saboda ba a aiwatarwa.
Me ke kawo haka?
Wallahi hauma hauma ce kawai da muguntan kai, zan iya cewa, da ɗan Najeriya yake wa kanshi. Saboda gobe haɗa talaka da wata dala. Mutane nawa suke ganin dala? Mutane nawa suka santa? Mutane suka san value ta? Dan ka zo ka ce wa mutum dala ɗaya ₦100 kaza, bai ma san menene wannan take, because bai san, talaka bai san menene dala, bai taɓa ganin ta ba, ba abin da ya haɗa shi
Da yake yanzu mun yi batun kasuwanci, zan waiwayi 'yan kasuwa da suke cikin wannan zaure mu san cewa shin wani hali Ko in ce wane yanayi kasuwanci yake ciki a Najeriya?
Sunana Usman Nagoda, kuma na zo daga kasuwar Kantin Kwari, kuma ni ɗan kasuwa ne a can kasuwar Kantin Kwari.
Shin ya halin kasuwanci yake ciki yanzu?
Yanzu halin da kasuwanci yake ciki bai da control ne. Ba wanda zai iya gaya miki ainihin, sai dai shi a iya ɓangaren da yake. Kamar mu yanzu a ɓangaren da muke a kasuwar Kantin Kwari, mutane da suke foreigners sun shigo, 'yan Chinese sun karɓe kasuwar ta hanyar rashin ƙarfi da ba mu da shi kamar nasu, da kuma tallafi da ba ma samu daga gwamnatoci kamar yadda suke samu, da kuma ragwanci da yake tsakaninmu, da rashin dokoki da suke wato dakatar da wanda ya zo daga wata ƙasa a ce ga iyakacin inda bai kamata ya tsallaka ba. Yanzu misali, da mukan je Cana mu siyo kaya, to kuma daga can Canan sai su turo agent ɗinsu guda ɗaya. To yanzu kuma sun zo nan sun kama stattuka suna siyarwa, to kuma sun shigo cikin kasuwan ma sun kama kantina. Saboda haka bakon da ya zo daga garuruwan da muke sa rai za mu karɓi wani abu a hannunsa mu samu, su ma za su iya tare shi, suna da yara su siyan masa. Sannan kamar yadda aka yi maganar dala yanzu, duk sanda dala ta tashi, to kullum kamar 'yan kasuwar canji muke yanzu. Da dala ta tashi, to mu ma kaya zai tashi. Amma kamar yadda ita dakta ta faɗa, wannan haka ne. Idan kuma dala ta sauko, to kuma ni da kaina na sha magana da ɗan Cana in ce to dala ta sauko, sai ce shi haka ya ga dama zai siyar, saboda ya riga ya yi monopolizing ɗin wannan ɓangaren, ma'ana ya kame, in ba a gurinsa ba za ka iya samu ka siya ba. To wannan dai ɗan kaɗan daga cikin halin da muke ciki a kasuwa, cewa yanzu dala tana da tasiri mutuƙa. Ni ra'ayina ba fa komai bane gwamnati za ta yi, mu ma muna da son cin banza gaskiya. Komai sai a ce gwamnati ba ta yi ba. In ka ɗauko yaro a kasuwa kuma, ta nan za ka gane bai ma san iya abin da shi zai wa kansa ba, jira yake komai ma a yi masa. Kowa sai ce sai an masa. To in a haka ne ku, tun da aka kafa Najeriya kullum baya ake ci, domin tun mai yana naira 4 ake yin kuka. Allah ya sa mu dace.
To mun gode. Sai kuma ga wata, ga ta nan mai gyalenta ruwan hoda, ga ta nan mai larurar zabiya. Yawwa.
Assalamu alaikum, sunana Hajiya Mariya Ishaka, ni ce shugaban masu lalurar zabiya ta jihar Kano, kuma ni ma 'yar kasuwanci. Yawancin matsalolin gaskiya, mu ma 'yan kasuwan muna da ɗan namu matsala. Saboda abu ne, misali, ka siya 1,000 wajen shekara 5 da ya wuce, kuma still sai ka ce a yanzu ma a haka za ka siye shi, ko kuma a haka za ka sayar da shi. Abin da misali 'yan haya yanzu, kamar in ba da misali, akwai shagon da nake haya. Tun da na fara shagon nan a 80,000 na karɓe shi. Bayan shekara 3 aka ce a mai 100,000. To yanzu haka shekarar nan an ce 250,000. Kuma shagon nan akalla ya shekara 40 da aka gina shi. To ya ilahi, ni ma ya kayana ba za su karu ba saboda in biya kuɗin haya?
Ga wani can.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Akibu Hamisu daga Center for Awareness on Justice and Accountability. Daga ɓangaren abin da aka yi na cire subsidy, za mu kalla cewa da abin da ake ba wa jihohi lokacin da ake raba kuɗaɗe na duk wata-wata da ake aikowa, wannan kuɗin sun ƙaru. Ana raba miliyan 800, biliyan 850, biliyan 900. Yanzu an koma ana raba tiriliyan 1 da wani abu, tiriliyan 1 da biliyan 1 da wani abu, ana raba wa jihohi 36 da ƙananan hukumomi 774. Amma abin tambayar shine, su me yasa gwamnoninmu da ƙananan hukumominmu ba su ciyar da ƙananan hukumomi da jihohinsu gaba dangane da ƙarin kuɗi da suka samu ba? Wannan dole ne mu ci gaba da irin wannan tambayar ga mahukunta. An cire subsidy, an ƙara muku kuɗi, kun yi shiru, kun karɓi sama da abin da kuke karɓa, an ƙara samun kuɗi in billions abin da ake ba wa jihohi a duk watan duniya.
Banda abin da suke samu na harajin cikin gida, su ma in mun bibiya za mu ga kowa ya ƙara harajin da yake karɓa, amma har yanzu rayuwar talaka bata canza ba. Sannan kuma wancan janye tallafi da aka yi masa, an ta'azzara rayuwarsa da abin da yake siya da maganar sufurin da yake zirga-zirga na yau da gobe da ma duk abin da zai yi. Kuma ana ci gaba da bujiro da wasu ƙudirce-ƙudircen na ana cewa domin a inganta haraji. An ce an da an kwanan nan aka yi ta rigima, in ka ajiye kuɗi a banki sai an cira, in za ka cira sai an ciri wani abu. Sai da aka yi ta talaka yi ta kuka, sannan aka dakatar da wannan abun. Ba fa aka yi an daina ba, ta aka yi a ɗan dakata a gani. Haka muka ga ƙarin wutar lantarki, haka muke ta ganin irin wannan abun. So abin tambayar a nan shine, su gwamnoni da ƙananan hukumomi me suke yi da ƙarin kuɗin da aka sa musu a dalilin cire subsidy da muka yi? Wannan tambaya yana da kyau in an samu dama a yi wa gwamnoninmu irin wannan tambaya. Wassalamu alaikum.
To muna godiya. Da yake kuma a cikin wannan zauren akwai ɗimbin ɗalibai waɗanda muke so su ma mu ji ra'ayinsu. Shin taɓarɓarewar tattalin arzikin nan da Najeriya ke fama da shi, ta ina ya shafe ku? Wannan ɓangaren ba kwa ɗaga hannu. Ke tun da ɗaliba ce za ki gane mun su wane ne ɗalibai a nan ko? Kada mu samu sojan haya.
Ga comrade can.
Ga wata nan mai jarar atamfa.
Assalamu alaikum rahmatullahi. Sunana Bilkisu Hamisu Mai Iyali, ɗaliba a BUK, ina karatun digiri na biyu. A wannan yanayin da muke ciki, gaskiya mu ɗalibai muna cikin matsin rayuwa za a ce ko tattali. Kamar ni yanzu da nake karatu a BUK. A da zan je makaranta, maybe 200 zai kai ni daga Zoo Road zuwa BUK. A yanzu zan je BUK sai na kashe ₦700. Kun ga wannan an samu wannan matsalar na inflation. In aka duba kuma karatun ma, makarantar sun ƙara mana kuɗi. Sun ƙara kuɗi to the extent wasu a cikinmu ba su iya biya, wasu sun tsaye da karatun. Iyayenmu su ma ma'aikatan gwamnati ne, an ƙara su ba ƙara musu albashin ba. Ta yaya za a yi su biya mana, su biya wa ƙannenmu? Dole wani zai haƙura, wani kuma a ci gaba da shi. So me ake duba wa ɗalibi? Duk da sun ce akwai student loan, amma wannan student loan ɗin ya yake? Me amfaninsa ga mu ɗaliban?
Da farko sunana Comrade Bara'u Balarabe, ɗalibi daga Jami'ar Yusuf Maitama Sule wacce aka fi sani da Northwest University, kuma shugaban ɗalibai na tarihi da sanin alaƙar ƙasashen duniya, wato History and International Studies. So alal haƙiƙa wannan matsala ta karayar tattalin arziki ko yanayin rayuwa da ta yi tsada ta shafe mu ɗalibai ba kaɗan ba. Saboda a yanzu ɗalibi abin da zai transport zuwa makaranta ma gagara sai ke. Hand out ta gagare shi. Malami a zabure, ɗalibi a zabure, dukansu sun gigice. To wane ne daga ciki zai koyar da wani? To shi sa wani zaka ga yayi passing exam, amma shi kansa facilitator a gigice yake, bai san ya zai ma rubuta wannan ya ci wannan bai ci ba. Sai kaga ana ta samun absent. To abin da nake son mu fahimta a nan, duk wannan matsalar ba ga iya gwamnati take ba. Matsalar mu ma tana gare mu. Manyan attajiranmu sun matse daga su sai su, sannan su mu kanmu talakawan da namu matsalas. Duk lokacin da aka ce an zo zaɓe, ku tsaya ku ga waye cancanta ku zaɓa. Kar ku duba abin da za a ɗauka a baku.
To muna godiya, zan sake dawowa ga ɗaliban nan. To jama'a, kada ku sha'afa, kuna tare da shirin A Faɗa a Cika ne wanda yake zuwa muku daga BBC Hausa da kuma tallafin gidauniyar MacArthur. Kuma a wannan karan muna birnin Kanon Dabo, inda muke tattaunawa akan tasirin mulkin dimokuraɗiyya da kuma shekara ɗaya da sabuwar gwamnati ta yi wadda aka zaɓa a shekarar 2023, da kuma tasirin hakan ga mutane, musamman ma dai ga matasa. Sunana Badriya Tijjani Kalarawi, kuma ni ke jagorantar wannan shiri.
Mu da sake dawowa cikin shirin A Faɗa a Cika. Yanzu kuma zan dawo kan dandamalinmu gurin Dr. Kabiru Sufi. Dr. Kabiru Sufi, ɗalibai da 'yan kasuwa sun yi maganganu da dama. A cikin maganganun da suka yi, wanne ne suka fi ɗaukan hankalinka?
To, abu uku ko huɗu su suka fi ɗaukan hankalina. Na ɗaya daga cikinsu shine musamman ɗaliban duk da suka yi magana, ba wanda bai yi batun ƙari da aka samu na kuɗin makaranta ba, kuɗin tafiya makaranta da kuma kuɗin makaranta. Wannan ya ja hankali na sosai, shi zan yi bayani a kansa, amma kafin sannan zan faɗi sauran. Na biyu, akwai bayani mai mahimmanci da ɗaya daga cikin waɗanda suka yi magana daga zauren nan ta yi na maganar manufofin gwamnati, policies. Ta ce duk yawancin matsalolin da ake samu yana fitowa ne daga rashi ko kuma rashin aiwatarwa ko kuma matsalar rashin ɗorewar manufofin gwamnati, policy somersaults. Ko dai ba a yi manufar ba tun farko, ko kuma in an yi ya kasance gurguwar manufa ce, ko kuma ya kasance ba ta samu ɗorewa ba. Sannan na uku, akwai ɗan kasuwa da ya batun cewa wato ba duka abin da yake faruwa ne matsala ba, akwai wato ɓangaren abubuwa masu kyau, amma ba ma tsayawa mu dube su. Kuma sannan ya batun cewa ba ma duba kanmu, mu kanmu muna da namu matsalolin waɗanda su ne suke tattaruwa suke haifar da gagarumar matsala. Sannan maybe na huɗu, akwai ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya, Comrade Akibu Hamisu, ya yi batun cewa ina ƙare-ƙaren kuɗaɗe da gwamnatoci suke samu. Cewa kar fa mu duba kawai gwamnati wato mataki ɗaya, duk matakan gwamnatin nan sun samu ƙare-ƙaren kuɗaɗe. Yana nuna cewa dai ba ma bibiyar ƙare-ƙaren kuɗaɗen da ake samu. Waɗannan abubuwa guda huɗu masu mahimmanci su ne na tattaro daga cikin zauren nan. Akwai wasu, amma wasan waɗannan guda huɗun su ne manya da kowanne aka ɗauke shi a gundarinsa za a ga yadda za a warware.
Bari mu ɗauki na farko da kai magana a kai na batun cewar ƙarin kuɗin makaranta da ƙarin kuɗin abin hawa. Ko za ka mana bayani kamar dalla-dalla akan wannan?
To, ƙarin kuɗin abin hawa, wannan yana nuna cewa akwai tasgaro wajen yadda muke da tsarin tafiyar da tsarin ababen hawanmu, transportation system ɗinmu. Har yanzu ba mu da wani organized public transport system. Babu yadda za a yi a ce kowa sai ya hau mota shi kaɗai ya tafi wurin aiki, ko kuma kowa sai ya hau mashin shi kaɗai ya tafi gurin aiki. Sauran ƙasashe da muke ɗan samu mu leƙa ko harkar karatu ko wani abu, za mu ga an yi tsari wanda yake kawo wa jama'a sauƙi. Amma mu a nan babu wannan tsarin. So da haka gwamnati sai ya kamata duk abin da za ta yi kasance an yi wata manufa da za ta fitar da tsarin transportation. Sannan mu kanmu mu yi tunani yadda za mu yi wa kanmu maganin wannan matsalar. Amma dai janye tallafi da aka yi yana ɗaya daga cikin abin da ya ta'azzara, tunda kowa yana faɗa cewa ɗan baya kaɗan kaza yake biya, yanzu abin ya linka kusan sau huɗu, sau biyar. To ya kamata a ce lokacin da za a yi wannan janye tallafin an yi tunanin samar da tsarin wato sufuri da zai rage wannan matsalar da raɗaɗi. Amma idan ba haka aka yi ba, gaskiya kullum za mu zauna ne jiya yau muna ƙara yawa. Kuma in aka kula, me ya canja? Titunan mu ba su canja ba, ababen hawan mu da tsarin ababen hawan ba su canja ba. Wataƙila sai ma ƙara wasu fito da wasu dabarun muke waɗanda yake ba su ya kamata mu fitar ba. Wannan kuma haka yake a wajen ƙarin kuɗaɗen makarantar su.
To, bara na je ga Dr. Rukayya, ke me zaki ƙara kan wannan?
To, ni da farko zan ce gaskiya duk bayan da aka yi sukan ɗauki hankali na. Kuma abin da wannan ke nuna shine abin ba wani fanni da bai da matsala, ba wani fanni da bai buƙatar a ɗauki muhimman matakai na yadda za a shawo kan matsalolin. Amma zan ɗan yi sharhi akan maganan 'yan kasuwa da aka yi, duk da dai ni ba ɗalibar tattalin arziki ba ne, amma ina ga from lay level ɗina zan iya faɗin wani abu.
Ɗan abubuwan da kike fahimta a kai.
Kamar maganar dala, idan ka je kasuwa, wani ya magana cewa 'yan China yanzu sun dominating kasuwar Kwari, tun ana zuwa a yi oda a kawo, har sun fara turo agent, suka zo yanzu ma sun buɗe shaguna ko kantuna a kasuwa da sauransu. Wannan ba wani abu yake nuna mai, kawai yana nuna mai cewa mun dogara kwacokan a kan kayayyakin da ake shigowa da su daga China da sauran ƙasashe, shine babbar damuwarmu.
Yanzu kuma za mu zagaya jihohin Borno da Filato da Kaduna da Zamfara da Kebbi da Sokoto da kuma babban birnin tarayya wato Abuja domin jin yadda al'ummar jihohin ke ganin rawar da dimokuraɗiyya ta taka a Najeriya.
Sunana Mudassir Sani Birnin Kebbi. Tsakani da Allah, idan aka tafi a haka, sai wani lokaci talaka tunanin cewa ai ba zai iya bambance shin wai mulkin demokuraɗiyya ake yi a yanzu ko kuma a'a ana mulki ne na soja ba, saboda mi ba wani romo da ya sha. Kusan ma in ce ma in kana cewa shan romon demokuraɗiyya, ai ko ɗanɗanawa bai ma ya balantana a kai ga shan romo ɗin ba.
Sunana Aminu Yusuf. Muka ce za mu duba baya, demokradiyya daga lokacin da aka jaddada ta kawowa yanzu, ba mu ga wani abun da za mu samu guda ɗaya wanda za mu ce wannan madogara a wajenmu ba ne. Sai dai ba mu san kuma abin da Allah zai yi ko zuwa gaba ba.
Sunana Hajara Mai Gari Bajibir. A gaskiya babu wani abin da muka samu na ci gaba, sai dai ci baya. Kayan abinci kullum tsada suke yi. Talakawa muna cikin wahala. Babu magunguna a asibiti, sannan kuma dala kullum ƙara ƙaruwa yake yi. Talaka idan ya yi bacci ya tashi yana tunanin gobe in ya farka zai je kasuwa ya samu abubuwa sun ƙaru. Gaskiya babu abin da za mu iya faɗa sai dai Allah ya shirya mana, ya shige mana gaba.
Sunana Humphrey Zam. Demokradiyya dai mun zo mun riga mun shiga. Mu dai fata da muke yi shine demokradiyya ta ci gaba, kuma za ta ci gaba ya kamata duk alkawarin da aka dinga wa mutane a dinga cikawa, don aka ce ita ne na mutane. Ba wannan ba mulkin soja ba ne balle a zo a ce maka ka yi haka ka yi, so that duk abin da aka dinga samu, kaga da ƙasashen waje suke samu abubuwa suna sauƙi, mu ma mun san demokradiyya za ta zo ta taimaka mu samu abubuwa su bunkasa saboda cin gaban Najeriya.
Sunana Yakubu Abubakar. Mulkin demokaradiyya gaskiya ba mu ga komai ba, kuma babu abin da ya sauya. Har ma za mu ce kwanda baya akan yanzu wahalhalun da muke ciki. Saboda idan ka duba tun da aka karɓi wannan mulki na demokaradiyya, har yanzu babu wani abu na ci gaba da muka gani da ya canza ko kuma aka aiwatar a jihar Najeriya, a ƙasar Najeriya. Gaskiya a cikin Najeriya muna cikin wahalhalu na rayuwa iri-iri.
Sunana Hajiya Abigail. Fata na ma democracy na Najeriya shine komai ya zama normal, komai ya yi daidai. Yanda da mukan zauna waje har gari ya waye. Mutane lokacin zafi mutane suna bacci a waje, amma yanzu ba za a yi bacci ba. So fata na shine komai ya yi kamar na da.
Sunana Kwamar Nura Muhammad Mai Apple Gusau daga jihar Zamfara. A gina dimokuraɗiyyar Najeriya ta fuskar da idan 'yan bayan mu sun taso za su cewa lalle shugabannin da aka samu yanzu suna gwagwarmaya ta ganin cewa sun kawo ababe na ci gaba wanda mu da kuma 'yan bayanmu za su yi alfahari da shi. So amma irin yadda ake tafiyar da dimokuraɗiyya a Najeriya yanzu, za mu iya cewa kaso 80 ko 70 cikin 100 babu gamsuwa a ciki.
To ina ga yanzu lokaci ya zo da muka gangaro ɓangaren ina mafita. Zan dawo cikin wannan zauren namu. Shin a ganin ku mecece mafita?
To, salamu alaikum. Sunana Abdulrahman Ubadaushe, kuma ni ne shugaban masu larurar laka na jihar Kano. To, game da wannan canji da aka samu daga shekara ɗaya zuwa baya, idan muka duba ya yi matuƙar mai da al'umma baya, musamman masu buƙata ta musamman. Rayuwa ta canza, an samu kai a cikin kunci. Ta ina ya shafe mu? Ta ɓangaren lafiya, ta ɓangaren karatu da sana'o'i. Da yawa daga cikinmu ba sa zaman kansu, wato suna rayuwa a ƙarƙashin wasu. Hatta fito wannan da za mu yi, ba yadda kowa zai shirya ya fito haka za mu fito ba, musamman masu larurar laka. Akwai abubuwa na kula da kai wanda shi zai baka dama ka fito cikin al'umma, sai ka siye shi. Duk fita ɗaya idan za ka hau mota a ₦100, ₦1,000, to sai ka yi amfani da wani abu na ₦1,500, wanda daga ka koma gida is a waste, ya ƙare. To, me gwamnati take yi na ɓangaren karatunsu? Akwai waɗanda ba su da ikon fitowa ma nan wajen saboda ba su da damar su sai condom, catheter da urine bag wanda bai wuce 300 uku ba su fito, in sun koma gida ya ƙare. Waɗannan rukuni na al'umma, musamman mata wanda suke da wani abu kamar shayi, ba sa iya fitowa cikin al'umma saboda ba san me zai faru ba na buƙatar rayuwa. Harkan makarantarsu, ga yadda abubuwa suka tashi. Idan za ka hau a daidaita a ₦500 ya kai ka guri,
To ni fa da kujera ta zan ɗau adaidaitan nan, magana 1,000 ake, 1,500.
To muna godiya. Yanzu za mu je ga mu mai da hankali akan zancen mafita. Ga wani mai larurar gani a nan. Eh.
Jama'a, salamu alaikum. Sunana Adamu Ibrahim Mai Koriya. Mafitar guda uku ce. Farko, mu na ƙasa mu za mu daina zaɓen kuɗi. Tsakani da Allah, mu ga kanmu gaskiya, mu koma zaɓen cancanta. Na biyu, duk matsalar nan da ake, sai an yadda duk mu 'yan Najeriya ne. Matsalar 'yan Najeriya, daga sanatoci, shugaban ƙasa, gwamna, sai 'yan majalisar wakilai, su kaɗai ne 'yan Najeriya. Su duk wannan harajin da kuke magana mallakinsu ne, grant ɗin da kuke magana ake samu mallakinsu ne, ba mallakin ku ba. Ku ba ku gano haka ba. Sannan a hakan ma buƙatar su ta yi kaɗan, sai sun ciyo muku bashi a Bankin Duniya. To don haka duk ba ta ku suke ba. Sai ka ga mutum ɗaya ya sace tiriliyan 20, ba ruwansu. Sai ga an fara maganar an ajiye ta. EFCC ta shekara 10 tana maganar da kai in aka baka a wata 3 za a gama da magana.
To muna godiya. Saboda yanayin lokaci, wa za a ƙara bawa? A can ga wata mace can mai baƙar riga. To ai ku biyun kuka saka baƙar riga, ɗaya daga cikin ku.
Assalamu alaikum, sunana Faruk Sadiya Dan Wakili, ɗaliba a makarantar Maryam Abacha. Gaskiya mu ma ɗalibai muna da matsaloli da yawa, do na ji 'yan uwana sun yi magana a kai. Amma muna neman a sama mana mafita, musamman akan abinciccikanmu na makaranta. Muna samun tsada sosai wurin cin abinci. Har za mu iya zuwa wata rana mu zo makaranta amma ba za mu ci abinci ba saboda yanayi na tsadar kuɗin abinci.
Yanzu abin da muke so mu ji shine mecece mafita ga waɗannan batutuwan da muka tattauna a nan.
Mafita gaskiya a cire son rai a harkokin hukunce-hukuncen ƙasa. Ana zaɓar son rai, wasu suna duba kusanci da kuma a ce kamar sai mutum yana da wani hanya sannan zai samu abin da yake nema. Ba za a taɓa duba cewa shi citizen ne na Najeriya a bashi abu ba, sai dai a duba kusancinsa da wani na ƙasar. Muna fatan za a duba wannan.
To muna godiya. Sai wa kuma? To ba shi.
Jama'a, salamu alaikum. Sunana Aminu Ahmed Tudun Wada, wakilin masu buƙata ta musamman, wato guragu, makafi, kurame, kutare, zabaya, spinal cord da wadanni. A daga 99 aka siyo irin talauci aka kawo shi Najeriya aka yaɗa shi.
Yanzu mafita muke magana akai kuma za ka yi sauri.
Eh, mafitar ai nake so in gaya miki. Ai sai an yanzu ba a cikin matsalar muke a ciki ba? To ga matsalar, ga mafita. Irin talauci aka siyo mana a Najeriya, aka shuka shi guda 10. Babu abinci, ba magani, ba sutura, ba ilimi, ba gurin zama, ba ruwa, ba wuta, ba hanya, ba man fetur, ba tsaro.
To a ganin ka mecece mafita akan waɗannan abubuwan da ka lissafo?
Saboda haka shi Yawa, shi yasa yanzu talaucin da aka kawo mana na baya, shugabannin baya sai suka dinga yanka mana harajin talaucin kaɗan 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 yana zuwa. Amma a wannan karan da Tinubu ya zo, talaucin da za a kai mana shi shekara 10 sai aka haɗa mana shi a wata 8. A wata 8 aka haɗa mana shi. Saboda haka shi yasa yanzu da ɗan makaranta da ɗan kasuwa da mai zuwa asibiti da waye, gaba ɗaya ya shiga matsala. Saboda haka matsalanmu yanzu, in muna son mu gyara, talakawa, talakawa mu koma mu zaɓi a cancanta. Idan ku za mu ci gaba da zaɓa waɗannan mutanen, billahi lazi la ilaha illa huwa, an tafi kenan, sai illa ma sha Allah. Dan yanzu wasu sun ma fara kama guri a makabarta saboda tsabar talauci yanzu da muke ciki. Salamu alaikum.
Muna godiya. Bari saboda yanayin lokaci, bari na dawo kan nan dandamalinmu. Malam Kabiru Sufi, ko in ce Dr. Kabiru Sufi, ina mafita?
To idan aka tattara ma daga iya abin da aka faɗa a nan a zauren nan yanzu, za mu ji an fara fitar da wato mafitar, tunda an yi batun wato cin hanci da rashawa da almundahana da kuɗaɗen gwamnati, an yi batun wato zaɓuɓɓukanmu da matsalolinsu da kuma irin mutanen da ake zaɓa, sannan an yi batun wato ɗan bora da ɗan muwa da ake zaman irinsu da sauransu.
To, amma dai duka waɗannan abubuwan ba za a yi maganin su ba sai an fitar da tsari da manufa. Idan ba tsayawa aka yi a gwamnatance aka yi policies ba wanda kuma suka karɓi, suka samu karɓuwa kuma da dafawa al'umma, to ba za mu iya fita daga ciki ba. Shi kansa wannan matsalar da muke faɗa ta cin hanci da rashawa da almundana, idan ba tunkararsa aka yi gadan-gadan tare da manufa da tsari ba, ba zai ƙare ba. Ɗaya daga cikin wanda ya magana yake batun cewa tun daga 1999 nan ake tafiya a hankali, watakila yanzu ƙara giya aka yi, aka samu abin da zan cewa accelerated poverty. Rashin tsayawa a samar da kyakkyawan manufa ce a tunkari dukkanin matsalolin da aka faɗa, ko na tsaro ne, ko na zaɓe ne, ko na tattalin arziki ne, ko na menene. Idan ba zama aka yi aka fitar da wato tsari da manufa ba, gaskiya zai yi wuya mu fita daga ƙangin da muke ciki idan dai za a ci gaba da yin ta ci barkatai.
To, sai kuma Dr. Rukayya, mafita.
To, abin ne da yawa, amma dai abin da zan ce shi ne, tunda Dr. Sufi ya yi maganan policies, wato manufofi wanda ya shafi gwamnati, ni kuma zan yi magana kai da ni a matsayinmu na 'yan ƙasa. Ina ganin ƙalubale gare mu gaskiya, duk mafitan da ma muke tunani, dole sai mu mun gaya wa kanmu gaskiya, kuma mun gaya wa kanmu cewa muna da rawar da za mu taka wajen samun wa ƙasar nan manufa. Bari in ba da misali. Yanzu muna magana almundahana da kuɗin al'umma, muna maganar rashawa da cin hanci da sauransu. Amma sai ya zama cewa yanayin da ake ciki ya kawo mu wani cikin wani yanayi da ko da a ce yara za ki ga suna tunanin su ma su je su samu positions ɗin su ci kuɗin nan, ko kuma su yi almundahanan su, ko kuma su yi badakalar da kuɗi da sauransu. Dole sai mun samu canjin tunani da kuma yadda za mu na abubuwan, saboda kowa za ki ga idan muka zauna muka duba, kai a matsayin ka daina kallon gwamnati, ka kallon kanka a matsayinka na ɗan ƙasa, me kake yi daidai, me kake ba daidai ba, me kake yi ka tauye, kuma me kake baka tauye ba. So daga nan ne mafitar mu za ta fara fitowa. Sannan kuma kafin a samu wata muhimmiyar manufa da ci gaba a ƙasar nan, gaskiya sai gwamnati ta addressing issues kamar na security, wato samar da tsaro sosai, because yana da rawar da za ta taka sosai a wajen samo mafita ko kuma cimma matsalolinmu da sauransu. Yanzu misali, kowa ya maganan yunwa, kowa na cewa duk ɗan Najeriya ana fama da yunwa, tsadar abinci da sauransu. Abu ne ƙara mana wannan tsadar abinci shine manoma ba sa ma iya zuwa, ba duka gonaki ba ne ake zuwa a yi, saboda akwai wajajen da mutane ba su isa su je ba saboda 'yan ta'adda za su kai musu hari da sauransu. So in aka samar da tsaro, za mu ga cewa abinci zai iya samuwa, a samar da wutar lantarki. Dan yanzu tunanin 'yan Najeriya fara canja kan cewa ba lallai sai sun yi aikin gwamnati ba. Amma in za a samar da wuta, a samar da yanayi wanda zai ba mutane daman su yi abubuwa, ayyuka da sauransu, wanda za su iya tsaya da kafarsu ba sai su yi aikin gwamnati ba. So kuma ɗaya daga cikin waɗannan hanyoyin shine gaskiya samar da wutar lantarki. Sannan kuma bayan haka a samar da aikin yi. In aka samar da wutar lantarki ne, ya zama cewa muna da kamfaninnika da sauransu wanda mu ma za mu na ƙirƙiran abubuwan da za mu yi amfani da su a cikin ƙasar, ba sai mun dogara ga abubuwan da muke fitowa da su daga, ake shigowa da su daga ƙasashen waje ba da sauransu. Wannan kaɗan daga cikin manufofin da za a iya amfani da su kenan wajen samar wa ƙasar nan manufa akan matsalolinta.
Akwai batutuwa da ake yi da dama akan shin menene yasa likitoci suke tattara ya nasu ya nasu suke barin Najeriya suke komawa waɗansu ƙasashe, musamman ƙasashen Turai, domin gudanar da ayyukansu, alhalin a nan cikin gida Najeriya ba su wadata ba. An shaida mun akwai wakilin ƙungiyar likitoci, ban san wane ne daga cikinsu ba, wane ne zai magana a madadinsu?
Salamu alaikum warahmatullah jama'a. Sunana Dr. Halima Adamu Dal, ina shugabantar ƙungiyar likitoci mata ta jihar Kano, kuma muna ƙarƙashin ƙungiyar likitoci ne gaba ɗaya, wanda yake muna tare da shugabanmu ma a wannan guri. To gaskiya batun harkar lafiya aka ce za a yi magananta, kamar dai kowane ɓangare za mu iya ɗaukan gaba ɗaya wannan lokaci bai isa ba. To ɓangare ne kala-kala. Daga ɓangaren gwamnati, tunda kamar daga abin da muka faro wannan shiri kenan, me aka samu ci gaba, menene mafita da sauransu. To a gaskiya a harkar lafiya har yanzu muna bayan bayan ba mu ma fahimci me harkar lafiya ba gaskiya. To start with, ba mu gane ma menene likitoci, matakai matakai kala kala ne.
Sannan bayan likitoci da suke aiki a asibiti, akwai masu taya su aiki wanda suke su ba likitoci ba ne, amma su ma suna da ɓangaren rawa da za su taka a asibitin, kama daga masu lab ne, masu radiology ne da sauransu, da wasu specialists da yawa. Akwai matakai.
Amma maganar da muke shine, me yasa likitoci suke tattarawa suke barin Najeriya?
To, abin da ya sa abin da zan gaya miki shine, misali yanzu abu ɗaya. Za ki ga yanzu akwai likita a Kano ko a Najeriya, ya gama, yana da takardarsa, amma ba shi da aikin yi, ba a ɗauke shi aiki ba. To me zai yi? Ba zai tafi ba? Sannan a wayanda aka ɗauka ɗin, wayanda suke cikin aikin, akwai matsaloli da dama wanda suke cikin kula daga su kansu welfare ɗin ma'aikatan likitoci da kuma shi kansa asibitin, yanayin aikin da suke ciki, system ɗin, kayan aiki, magunguna da sauransu. Sai kuma ɗaya ɓangaren shine ɓangaren al'umma. Muna da we are poor, health literacy ɗinmu is very poor. Ba mu da good health seeking behavior. So mutane ma suna ɗaya daga cikin matsalar da suke kawo wa kansu matsala a cikin harkar lafiya. Ko da za mu samu likitoci.
To muna godiya To muna godiya. Zan dawo kan nan dandamalinmu, Dr. Kabiru Sufi, a gurguje, ka ji batun da ta yi, me ka fahimta a ciki?
Shi in ka koma sai a ga cewa wannan batun matsalar policies ɗin da na faɗa shi ne zai iya warware wannan matsalar da take kawowa. Ai ba mu san ma, kamar yadda ta faɗa, kamar ma ba mu san gaba ɗaya healthcare system ɗin ba. Idan baka sani ba kuwa, ba za ka iya fitar da kanka daga ƙangin da kake ciki ba. Akwai, wato ban san gap ɗin da ake da shi, ya za mu ce masa kenan?
Giɓin da ake
Giɓin da ake da shi tsakanin wato manufofin da gwamnati take fitarwa da kuma aiwatarwa da kuma yadda ya kamata a aiwatar da shi yana da yawa. Sannan akwai abu na biyu wanda yake na karki kai tsaye na in faɗe shi, yana da muhimmanci. Ba mu da abin da ake ci, ba haɗin kai, ba haɗaka a tsakanin ɓangarorin da suka yi na al'umma baki ɗaya. Babu haɗaka yanzu tsakanin gwamnati, babu haɗaka tsakanin ma'aikatan gwamnati, babu haɗaka tsakanin al'umma, babu haɗaka tsakanin 'yan gwagwarmaya da sauransu. Yanzu ko wata manufa za a yi, za a fitar da healthcare system, amma ba na jin za a ɗauko su da abin ya shafa a tambaye su meye matsala kafin a fitar da abin da yake solution. Idan ba synergy, idan ba a good policies ba, gaskiya ba za mu fita daga yanayin da muke ciki ba.
Dr. Rukayya. So Dr. Rukayya, a gurguje.
Yawa. Ok, akan batun
Akan batun da ita ta ɓangaren likitoci ba.
Dokta ce? Ok. To ina so in ce da gaskiya wannan matsalolin da ta faɗa haka suke, amma kuma ba wai health sector kawai suka shafa ba, ko ina ma abin is uniform, is universal. Ko ina malaman makaranta muna da namu, yan kasuwa na da nasu, wanda ma kuma wani lokaci ma idan ka zauna suka yi tunanin gara ma wanda a ce ma yana aikin gwamnati, wanda kuma ba dan aiki, ba aikin gwamnati yake kuma ba fa, shi kuma menene nashi kasan? Kin gane, wani lokaci sai kai wannan tunanin. Amma dai ina so in ce abin takaici ne gaskiya da yadda health system ɗin yake. Muna neman likitoci nan, muna so su zauna su kula da mu da sauransu, amma kowa yake zuwa asibiti ya san akwai matsaloli daga yanayin asibitin, yanayin kayan aiki, yanayin mu'amala, yanayin yawan ma'aikatu da sauransu. Wani lokacin ko ka ji haushin ma'aikatan asibiti, dole za ka ɗaga musu kafa saboda za ki ga cewa an musu yawa, ana mutum na aiki tun safe har out of time ɗin shi da sauransu. Amma dai wannan da Allah, likitoci, ina so in ce su san cewa ba su kaɗai bane a ciki, mu ma da yawa ana tare. Don haka kuma mu da ƙasa da ta wuce Najeriya, gaskiya sai mun san yadda za mu yi mu ma mu tallafa saboda mu samu mafita. Barin ƙasa ina ga kan ba shi bane babban mafita a gare mu.
To ina ganin saboda yanayin lokaci, a nan za mu kawo ƙarshen wannan shiri namu na A Faɗa a Cika, wanda yake zuwa muku daga BBC Hausa da kuma tallafin gidauniyar MacArthur, inda wannan karan muka tattauna akan batun rawar da dimokuraɗiyya take takawa akan matasa da kuma sauran al'umma, da kuma irin rawar ganin da wannan gwamnati ta yi a shekara ɗaya da aka zaɓe ta a zaɓen da ya gabata kenan. A wannan lokacin zan ce a madadin dukkanin abokanan aiki na sashen Hausa na BBC da kuma gidauniyar MacArthur da kuma bakin da muka gayyato, Dr. Kabiru Sufi da kuma ita Dr. Rukayya, da waɗanda suka samu damar shigowa wannan zaure da waɗanda ma suka aiko da saƙonninsu ta kafar bidiyo. Ina cewa Badriya Tijjani Kalarawi ke sallama da ku, sai wani lokacin idan Allah ya kai mu.